Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Shirin da muke karanto muku littafin nan, Tunaninka Kamanninka, littafin da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya wallafa. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku. Za mu shiga babi na biyu, tunani da hali. Gaskiyar magana ita ce mu ne jagorar rayuwarmu. Tunanin da mutum ya zaɓa ya kuma aikata shi da sanin cewar zuciya ita ce masaƙan laliban hali na baɗini kuma mahaifar rayuwa ta zahiri, shi ne kaɗai zai shiryar da mutum zuwa matsayi mai inganci ko kuma ya jefa shi zuwa matsayi maraunanci. Wanda ya san matsayin tunani haka ya kuma yi aiki da hakan, to zai iya canza matsayinsa ba tare da wahala ba. Saƙar da ya yi a zuciyarsa cikin jahilci a da, yanzu zai iya natsuwa ya warware ko ya ƙarfafa sai dai sakamakon da ta haifar. Yanzu zai iya natsuwa ya warware ko ya ƙarfafa ta daidai sakamakon da ta haifar a halayyarsa. Sanin cewar tunaninka shine yake gina halayyanka ba ƙaramin ilimi ba ne, amma kuma babban ilimi sai mai babban tunani. Abubuwan da suke a tsakanin ilimi da jahilci suna da yawan gaske, amma dukkaninsu sun yi tarayya ne a cikin ɗawainiyar bincike da tunani a kansa fi sabilillahi. Ta waɗannan sabon ilimi da tunani ne kaɗai mutum zai iya canza matsayinsa daga ƙuntata ya zuwa matsayi na yalwata. Ƙin yin haka kuma ya haddasa lalacewa daga yalwata ya zuwa ƙuntata ko kuma daskarewa a ƙuntatar. Hausawa sukan ce hali zanen dutse, to amma ba ga rago wanda bai ilmanta da cewar shi da kansa zai iya canjawa ba. Halin mutum yakan zama zanen dutse ya ƙi kankaruwa muddin bai shirya kankare shi ba. Babu wani abu a tunanin mutum wanda mutum da kansa ba zai iya canjawa ba. Idan kai mutumin banza ne, za ka iya sake tunani ka gyara halayyanka na banza. Idan kai mutumin kirki ne, za ka iya sake tunani ka ɓata ko ka inganta halayenka na kirki. Idan kai malalaci ne, za ka iya canzawa ka zama mai ƙwazo. Hali zanen dutse yabo ne ko kuma la'anta ce ga masu hali idan sun aikata abubuwan da aka san su da su. Idan jarumi ya jarumta, idan mai kyauta ya kyauta, idan ɗan giya ya maye, idan maroƙi ya yi roƙo, idan macuci ya yi cuta, idan marowaci ya yi ruwa, ko kuma sarki ya yi alfarma. A duk waɗannan halaye haka ake zaton su daga masu su, saboda sanin tarihin halayensu. Amma ba abin da zai hana mutum shan giya, ko maroƙi roƙo, ko mara kunya batsa. Irin canzawar tunaninsu daga ƙoƙarinsu na fahimtar cewa su ne suke riƙe da ragamar rayuwarsu, kuma za su iya yi wa kansu sabuwar jagora a tafarki wanda zai iya canza halinsu da halayyarsu. Abubuwan da suka taru suka shawarta musu ko kuma suka tilasta musu yin sabon tunani wata magana ce ta daban. Za mu iya yin misali da la'antar jama'a, shugabanci nagari, dokokin ƙasa, faɗan iyaye, shawarar abokan kirki ko tsangwamarsu, kuma masifar duniya ita kanta, duk a matsayin dalilai masu ƙarfi. Mun san cewar ba daidai ba ne mu fassara mutum ta hanyar silin tunani guda ɗaya tak, ko kuma daga wani abu mai kyau ko mai muni guda ɗaya da muka ga ko muka ji yayi ba. Misali, don mun ji wani yayi ashar, bai kamata mu yanke hukuncin cewar shi asharare ne nan da nan ba. Don kawai mun ji wasu na rigima, bai kamata mu ce su kashe kansu don su 'yan rigima ne ba. Haka don kawai mun ga mutum ya miƙa sadaka, bai kamata mu yanke cewar ga mai tausayi ko mai tsoron Allah can ba. Ainihin kamannin mutum alama ce ta kwalliyar tunaninsa, kamar yadda tsiro yake kulliyar irin da aka shuka. Don haka ne ayyukan mutum na zahiri suka zama irin halayen da ya shuka cikin tunaninsa. Munafuki kuwa ranarsa takan ɓaci. Babu shakka a wannan lokacin da muka ji wane ya zabga ashar, ya kasance mai furta asha. Haka a wannan lokacin da muka ji wane ya miƙa sadaka, ya kasance mutumin kirki. Amma ga manazarcin ɗabi'u don auna halayen jama'a, dalilin ashar ɗin da kuma na ita sadakar abubuwa ne da suke buƙatar cikakken bincike, musamman ma idan mutanen da suka aikata waɗannan abubuwa ba a san su da waɗannan halayen ba. Amma idan dama mun san su da waɗannan ƙa'idoji, to zai mu ce hali zanen dutse, mu la'anci mai ashar, mai bi mai sadakar. Ɗa'a, nagarta, kishin addini da na jama'a ba abubuwa ne da suke samuwa haka kawai ba. Waɗannan kyawawan halaye gurbi ne na daddaɗar fafutukar tunani a kan hanya mai tsari da gaskiya. Haka rashin mutunci da rashin kunya da sharri da hasada tsiranni ne na musamman tunani cikin rayuwa mara fa'ida, mara tushe. Rayuwarmu mafi yawancinmu ba shakka takan ginu ne akan harshashin da iyayenmu, yayyenmu, abokanmu ko al'ummarmu da shugabanninmu suka gina mana. Amma a ƙarshe mutum shi da kansa yake gina kansa Ko kuma ya rusa kansa da kansa muddin mai hali ne shi. A cikin kwanyar tunani yake shirya kayan yaƙin da zai cuci kansa, ya turnuƙa wa rayuwarsa masifa, ko kuma ya amfani kansa ta wajen samarwa kansa aljannar jin daɗi, farin ciki da kwanciyar rai, ta hanyar canja ko mulmula tunaninsa akan tafarkin alheri. Idan ya zaɓi nagari ya kuma aikata shi daidai da kuma hikima, sai ya cimma farin buri. Idan ya yi zaɓi na banza ya kuma aikata shi, to sai ya cimma baƙin buri har ya zama tamkar dabba. A tsakanin waɗannan zaɓi biyu ne mutum yake samun kansa, ya ceci kansa ko ya cuci kansa, domin shi ne kuma mai iko da zaɓin. A taƙaice dai, mutum yana da ɗimbin iko akan mulmula hali da makomar rayuwarsa, wato halayyarsa. Ɗauki abin da Allah Subhanahu wa ta'ala da manzansa suka ce game da zuciya. Idan ta gyaru komai ya gyaru, idan ta ɓaci komai ya ɓaci. Mutum shi yake da iko akan ƙulle-ƙullen zuciyarsa da abin da za ta raya masa ko ta neme shi da ya aikata. Idan ya ga dama ya bi son zuciyarsa, in ya ga dama ya bi son hankalinsa, wato kyakkyawan tunaninsa. Haka waɗannan zaɓi suke a kowane juyi na rayuwa. Mun kuma san baƙar makomar masu bin son zuciyarsu. Tun da kuwa mutum yana da wannan iko, sannan ga ilimi da hikima da Allah ya bashi ko ya bayar a inda zai iya tambaya, to kuwa ashe ba shakka mutum shi yake riƙe da makullin kowace ƙofa ta kowane hali. Haka kuma yana da ikon da zai fara ƙoƙarin canza kansa da abin da yake so har sai ya cimma nasara. Da zarar mutum ya fara tunanin halin rayuwarsa kuma ya lalaba dalilin samuwarsa sosai, to kuwa zai iya yada tubbar tunaninsa cikin kimtsuwa da hikima ta yadda zai ci moriyarta cikin ni'ima. Wannan shine mutum mai la'akari wanda a kodayaushe yake fafutukar gyara kansa ta hanyar gyara tunaninsa. Tunanin ba yadda zan ya fi kowane irin tunani baƙanta, domin ta hanyarsa mutum yake sa kansa cikin ƙangin da ba ficewa. Kullum ka ce wa kanka ga yadda zan yi, shi ne kaɗai tunani da zai iya fidda kai daga ƙuncin da ka samu kanka ciki. Da wannan farin tunani za ka wasa ƙwaƙwalwarka ka fiddo da dabaru iri-iri na ceton kanka da kanka. Cin ribar rayuwa takan same mu ne idan mutum ya ci gaba da rairaya halinsa tare da sanin cewar komai ya dogara ne akan yadda ya gudanar da al'amuransa. Ta irin wannan hanya kowane mutum zai iya bincikan kansa, ya shiga cikin ruhinsa, ya mulmula halinsa, sannan ya shimfiɗa tafarkin rayuwarsa da makomarsa. Sai da irin wannan fafutuka tsakaninka da kanka kuma domin kanka, sannan za ka iya ceton kanka daga ƙangin rayuwar da bata dace da kai ba. Hausawa sukan ce mai nema na tare da samu. To ka nemi kanka ka samu kanka tukunna, sannan ka binciki abin da kake nema. Lallai ne ka fara auna buƙatunka da matsayinka da damarka tukunna kafin ka nema. Ta hakan ne kaɗai za ka san ko abin ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Idan ka cimma wannan matsayi, to sai ka kwankwasa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, da haƙuri da juriya tare da imanin za ka samu. Za a buɗe maka ƙofa da taimakon Allah. A nan ya kamata ka san cewar ba lallai ne a buɗe maka ƙofar da ka kwankwasa ba, ko kuma a buɗe ta gaba ɗaya yadda kake so ba. Amma ba shakka a sannu da sannu ƙofa za ta buɗu, kamar mai addu'a ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala ga buƙatar wani alheri. Lallai ya san alherin ba zai samu ba sai ya yi imani da muhimmancin addu'arsa da kuma fafutukarsa a kan abin. Kuma ba lallai ne ya samu daidai ko yadda ya nema ko yake zaton abin ya dace da shi ba. Amma ko ta wani hali, cikin haƙuri da ci gaba da addu'arsa da fafutukarsa, Allah mai amsa masa burinsa ne, kuma alherin zai riske shi ko da ta hanyoyin da bai zata ba ne. Yawancin jama'a tuni sun san haka, amma idan baka tace tunaninka ba, baka roƙi ko ka nemi abin da ya dace da kai ba, kuma baka yi fafutukar da ta dace da abin ba, to ba za ka sami biyan buƙata ba. Ko da kuwa ka samu abin, kana ji kana gani abin zai zame maka bala'i, ya jawo maka masifun da baka zata ba, waɗanda kuma ba za ka iya jurewa ba. A nan za mu ga ashe ma akwai dangantaka tsakanin tunani, addu'a da fafutuka. Idan tunaninka gurɓatacce ne akan amfanin addu'a, wato sam ba za ka yi imani da muhimmancinta ba. Ba yadda za a yi ka yi fafutukar da ake buƙata don ƙofar ta buɗu a gare ka. Rashin tsaftar zuciyarka da gajin imaninta da raunin haƙurinta sai su rinka ingiza ka ta farkin da babu alherin. Samun kanka kafin ka samu wani abu ya zama makasudi a cikin tsarin gyara halayyarka. Ƙarƙon imani ya dogara ne akan sanin haka. Da tunani da halin mutum duk abu guda ne. Kamar yadda halin mutum yake fito da kansa ya nuna kansa, to haka ma sigar mutum take. Ma'ana ita ce a dangantakar hali da rayuwa. Babu bambanci tsakanin zahirin mutum da baɗininsa. Mayafin mutum yake iya lulluɓe baɗininsa da shi, shi ne na munafunci. Amma tun da gaskiya ɗaya ce, asirin munafuki yakan toni lokaci zuwa lokaci. Ko Hausawa ma sukan ce, Munafuki dodo ne, yakan ci mai shi. Wannan magana da ma'ana take. Harkokin kowane mutum suna gudana ne a kan dokokin da ya sa wa kansa, waɗanda ya tsara su cikin tunaninsa, wanda shi kuma tunanin yake haifarwa a zahirin halayensa da kuma kasancewar halayyarsa, wato yadda yake a raye. Tunanin mutum ashe shi ne makamashin rayuwarsa. Wato dai a cikin rayuwa ba abin da yake faruwa haka siddin ba dalili. Komai sakamako ne na waɗannan sakakkun dokokin tunani a kowane hali da mutum ya sa kansa, ko ya samu kansa a ciki, ko na wadatar zuci ko na ƙuntatar zuci. Don haka ne ya zama tilas mutum ya kasance cikin koyon darasi daga halin da yake ciki, ya kuma yi amfani da shi a cikin halin da zai zo masa nan gaba don ya aza dokokin rayuwarsa a tafarkin alheri. Shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita cewa fafutuka ita ce ɗabi'arsa. Wannan doka babbar darasi ce, abar koyi ga ma'abocin nazari. Fahimtar wannan ita za ta ba wa ɗan adam damar canza halayyarsa ko matsayinsa a kowane lokaci. Ita ce kuma za ta iya daidaita rayuwarsa da manufofinsa da bukatunsa. Amma idan mutum ya ɗauka cewar komai sassaƙe yake tunani ba kuma damar canzawa, to haka wannan mutum ba zai iya canza kansa ta kowace hanya ba. Amma idan mutum yadda cewar shi ne mai ikon canja abubuwan da suka shafe shi, kuma yadda shi ne kaɗai mai iya umartar zuciyarsa ta gyara tunaninsa na baɗini, to ba shakka wannan mutum ya zama jarumi akan tafarkin inganta halayyar rayuwarsa ta zahiri. Wannan barde yanzu ba shakka ya zama mai galaba kuma ubangidan kansa. Daga wannan lokaci mutum zai iya yunƙurin fafutukarsa da addu'o'insa don warkar da lahanin halayyarsa. Kada mutum ya ce ya ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa shi ne mai azurta wanda yake so ba tare da awo ba. Ya ɗauka wannan alama ce sakamakon fafutuka da addu'a ba su da nasaba da ƙwazon mutum a kansa. Allah subhanahu wata'ala baya nufin haka. Hasali ma dai yana so ne ka tashi tsaye da gaskiyarka da ƙarfinka da addu'arka, ka yi ƙoƙarin kanka, ka kuma yi amfani da irin baiwar da ya baka wajen gyara da inganta rayuwarka. Yana son ka nemi duk abin da kake so daga falalarsa, domin shi ne kaɗai mai azurtawa. Amma lallai ne ka san cewar tabbatar arzikin yadda ka nema ko ta wata hanya daban, wannan ikonsa ne, ba naka ba, ba kuma na kowa ba ne. Shi ne mai bawa duk wanda ya so, yawan yadda ya so, ba tare da ya ba kowa dalili ba. Da Allah subhanahu wata'ala yana ba da dalili, da ya sha tambayoyi marasa ma'ana. Saboda haka keɓe dalilin awon nuni ne na hikima, ba na zalunci ba, domin Allah subhanahu wata'ala baya zalunci, baya kuma ha'inci. Kada ka ɗaukar maganar nan da ke cewa zafin nema baya kawo samu, tamkar hani ce gare ka wajen nema yadda za ka iya. So ake ka lura da abubuwan da suka zama lallai ka yi su in kana son ka samu, kuma ya kamata ka san iyaka da sauran dokokin nema. Kada ka bar mutuncinka ko ta wasu su salwanta a cikin nacin nema. A naka lallai ne ka yi ƙoƙarin kanka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma ka ci gaba da ƙoƙari har sai ka dace, wato har sai an buɗe maka ƙofa. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, in ji Hausawa. Kada ka damu da daɗewar in dai kana yin abubuwan da suka dace da samun a cikin fafutukarka tare da kiyayewar mutuncinka da lafiyarka. Ko da yake sukan ce zafin nema baya kawo samu, za mu iya yin wata fassarar da cewar wannan gyara ne kawai na magana, ko kuma matashiya ce don ka yi la'akari da iyakacin abin da za ka iya yi a kan buƙata guda, da kuma iyakacin abin da mutuncinka da lafiyarka za su iya jurewa. Wato kada ka salwantar da su wajen neman. A kullum lallai mutum ya san cewar a fafutukar rayuwa da buri ba nasara, yadda muke fasara ta ne mafi muhimmanci ba, ita fafutukar ce mafi muhimmanci, musamman in an haɗa da cikakkiyar addu'a saboda Allah. Fafutukar kaɗai za mu iya yi, nasara tana daga Allah, kuma yana ta bayar da ita ta hanyoyi da dama da kuma zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amma yawanci sai an lura za a gane, wanda bai fafutuka ba kuma ya rasa shi yake da na sani, wanda ya fafutuka bai samu ba shi yake da ilimi da damar sake ɗaura ɗamara don gaba. Waɗansu in sun kasa cimma burinsu sai su karaya su watsar da fafutukarsu. Wannan kuskure ne, babu asara ko kaɗan a cikin fafutuka wadda aka yi ta akan abin da ya dace. Duk wanda ya bar Allah subhanahu wata'ala amanar fafutukarsa, to ba shi da wata damuwa, ko ya cimma nasara a yadda ya neme ta ko bai cimma mata a yadda ya neme ta ba. Wadatar zuci takan samu ga duk wanda ya fafutuka saboda Allah, domin fafutukar ita ce kaɗai abin da zai iya yi. Kamar yadda na ce, nasara tana daga Allah, kuma duk mai la'akari da nazari ya san an samu nasarar ta wasu hanyoyin. A wannan matsayi, Tuni mutum ya sarrafa tunaninsa a tafarki mai kyau, ya kuma ci ɗamara don gaba, sai a jira wata damar. Babu shakka zuciya ita ke ɗanɗano ababen kwaɗayinta, haka kuma ita ce mai tofar da ababen ƙyamarta har sai ta cimma matuƙar buƙatarta. Duk wata ƙwayar tunani da aka shuka a zuci, a nan take yaɗo ta yi furanninta har sai ta samu damar bayyana kanta. Ashe kuwa duk tunanin kirki, to furannin kirki zai tsirar a zuci. Haka tunanin banza, furannin banza zai tsirar a zuci. Wato dai duk abin da ka shuka ko a zuciyarka ne shi za ka girba. Tuni kuma mun san cewar halin rayuwar da mutum ya taso cikinta, ko ya shige ta, ko yake ciki, yana shafar irin tunaninsa, har ma da irin halayensa da halayyarsa. Girma cikin mutanen kirki masu mutunci yakan sa mutum ya koyi halayen kirki da mutunci. Zama cikin 'yan caca yakan sa mutum ya iya ta ko ma ya zama ɗanta. Rashin kulawar iyaye takan sa ɗa ya zama taƙadari lalatacce. Rayuwar ƙunci takan iya haifar da halin fushi da jefa mutum cikin wasu rigingimu. Rashin makaranta shi ke kawo jahilci har ma a tafi a bar mutum a baya. Ga misalai nan dai da yawan gaske a kewaye da mu. Ashe ba shakka halayyar muhalli da hulɗa muhimmai ne wajen gina hali da tunani. Haka mun san ana cewa mutum da irin bokansa ake shaidarsa. Hausawa da hikima suke, in ka nazarci karin maganar ƙabilu da jinsuna kaɗai, ba shakka za ka ci riba. Yawancin fahimtarsu ta rayuwa tana cikinsu. Lallai mun san cewar duk abin da ka shuka a zuci, aka kuma ƙyale shi ya furanni a zucin, to ko ba daɗe ko ba jima sai ya ɓullo a fili a aikace a duk yayin da halin aiwatarwar ya samu. Son rai da kuma buri duk tunani ne akan tafarkin aikata wani abu ko a kasance wani abu da zarar damar ta samu. Kaga ashe yadda tunanin baɗini, ƙulle-ƙullen zuci yake shafar halayyar zahiri, haka halayyar zahirin ita ma take shafar tunanin baɗinin. Har sai mutum ya aikata tunanin sannan zuciyar za ta cimma burinta. Kamar maye ne ya sa ƙwalamar maitarsa a kurwar wani, sai ya ce zai samu hutu. Ba a sanin maye sai ya kama mutum, amma tun da maye ne, wataran zai kama da dama ta samu. Mutum baya ba da sadaka ko ya sata haka siddan, ko kuma don haka aka rubuta masa. A'a, yana yin waɗannan abubuwan ne domin su ya ƙulla a zuciyarsa kuma yake son aikatawa. Mutum mai hankali da tsarkakkar zuciya ba zai aikata miyagun ayyuka haka kasadan don zuga, nishaɗi ko don wata wahalar duniya ta ɗan shigo masa ba. Dama can zuciyarsa tana ɗanɗano buƙatar aikata waɗannan miyagun ayyuka a sirrance, har sai da dama ta samu ya kuma aikata su. Dama ba ta iko da mutum, fassara shi kawai take yi. Wato ganin galala ba za ta sa mai gaskiya sata ba. Duk wanda ya ɗauka ba izini, daman can akwai saƙar sata a zuciyarsa. Duk wanda ya zage ka, dama sha'awarsa kenan. Haka duk wanda ya gaishe ka cikin raha da zumunci. A yawancin lokuta mutum baya jawo kansa abin da baya so, sai dai abin da dama shi shi ne. Ba ka jawo kanka rigima, sai dai dama in kai ɗan rigima ne, ko kuma ita kake son yi a lokacin. Ko da giya tana da rashin kunya, mai son yin da sai ya sha ya ce ita ce. Mutum ba zai tare a ƙofar gidan wasu ba aikin yi ba, sai dama in shi malalaci ne ko mai son banza. Mace ba ta karuwanci sai dama idan lalatacciya ce. Alƙali baya zalunci sai dama in shi makwaɗaici ne ko maƙetaci. A zukatan mutanen banza, ƙulle-ƙullen banza. A zukatan mutanen kirki, shirye-shiryen kirki. Bukatunsu duka a zuci suke, kuma daga nan suke wanzar da su a fili su aikata asha ko su aikata alheri. Ina masu cewar matsuwa ce ta sa ni, ko kuma komai haka Allah ya shirya, to haka ne ta wani fanni. Amma kada su manta Allah Subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin yin cikakken hisabi a ranar gobe kiyama. Hisabi kuwa tunasarwa ce da gargaɗi ga ɗan adam cewar shi ɗan adam ɗin ke riƙe da makomarsa tun daga ayyukansa a wannan duniyar. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu hankali da iko akan hankalin, sannan ya taimake mu da shiriya tamkar shawarwari akan yadda za mu inganta rayuwarmu, ya kuma zayyana mana horo iri-iri da lada iri-iri, ya kuma ba mu labarin wuta da aljanna. Saboda ƙaunarmu da kuma son mu shiryu, sai Allah ya kuma sauko mana da littattafai kamar Alzabura, Attaura, Al'injil da kuma Alkur'ani mai tsarki a ƙarshe, wanda ya ƙunshi duk waɗancan. Tare kuma da waɗannan littattafai, ya sake aiko mana da annabawansa domin mu koyi darussan rayuwa ingantacciya. Ba shakka a addininmu muna da duk abubuwan da suka kamata mu yi amfani da su don kyautata tunaninmu, tace halayyarmu da kuma inganta ilahirin halayyarmu. Waɗannan lallai ne su zama shika-shikan manufar rayuwa idan dai mutum yana nemar wa kansa makoma ta alheri a wannan duniyar da kuma can lahirar. Masu tunani zurfaffa Sun san da ba mu ne masu iko da zaɓin tunaninmu da ayyukanmu ba, da Allah subhanahu wata'ala bai aiko mana da shari'a ba. Da haka ne da babu hisabi, da haka ne da babu horon wuta ko sakayyar aljanna, da haka ne da babu dalilin addini balle irin ibadunsu. Sannan kuma da duk waɗannan haka ne, da bai yiwuwa ne Allah subhanahu wata'ala bai halitto mu yadda muke ba, tunda ya ce dalilin halittar mu shine mu bauta masa. Amma saboda alƙawarin hisabi sai ba mu zaɓin mu bi ko mu ƙi daga ƙulle-ƙullen tunaninmu. Rayuwarmu da makomarmu tana hannunmu. Ashe imani shi kansa cikin ƙoƙon tunaninmu muke sassaƙa shi. In mun ga dama mu yi imani, in mun ga dama mu bi son zuciyarmu na shaiɗananci. Abu biyu kawai da bamu da iko a kansu a wannan duniya tamu su ne ƙudura da irada. Su kuwa irin waɗannan ikonni ba yadda za mu iya yin iko da su, domin Allah subhanahu wata'ala ya bar wa kansa iko da su shi kaɗai. Da duniyarmu da sauran duniyoyi da dukkan abubuwan da ke tsakaninsu, kai da dukkanin sararin samaniya gaba ɗayansa da dukkanin abin da ke cikinsa, da ƙudura da irada Allah subhanahu wata'ala ke sarrafa shi. Komai da komai har da mu kanmu sakamakon ƙudurarsa da iradarsa ne. Amma ikonnin Allah da suke tafiyar da rayuwarmu a cikinmu suke, ba wani guri suke ba. Waɗannan ikonni a halittarsu mun san su sarai, domin su ne zuciyarmu da ƙwaƙwalwarmu. Zuciya ta sarrafa ranka, ƙwaƙwalwa kuma ta sarrafa rayuwarka. Tunaninka a tsakaninsu yake tsira ya kuma yaɗu. Allah subhanahu wata'ala shi ne yake da iko akan rayuwar waɗannan, amma kai ne kake da iko akan yadda za ka yi amfani da su ta yadda za ka gyara lafiyarsu. Tunaninmu shi ne abincinsu, sannan kuma ayyukanmu su ne amansu. Mutum kamar yadda muka sani shi ne mai iko da kansa. Idan ka ga dama sai ka tashi ka faɗa rijiya, idan ka ga dama ka tashi ka yi nafila, idan ka ga dama sai ka tsaftace kanka, in ka ga dama ka mari mutum komai ta fanjama fanjam, idan ka ga dama ka nemi ilimi, idan ka ga dama ka yi taurin bashi ko ma ka ƙi biyansa, alabashi a la'ance ka. Idan ka ga dama ka duƙufa wajen rubuta littafi mai amfani, idan kuma ka ga dama ka yi fafutuka, idan ka ga dama ka watsar ka zama ɗan daba ko ɗan ƙwaya. Duk ya rage naka da ganin damarka. Tunaninmu da ayyukanmu su ne sukan zama ƙangi ko 'yancin makomarmu. Su ne suke jefa mu kurkukun talauci ko na rashin mutunci. Su ne suke iya jawo mana zagi ko wani bala'i daban idan muka zaɓi tunanin sharri da aikata shi. Amma kuma su ne mala'ikun rahamarmu masu 'yantar da mu zuwa daular bushasha da mutunci idan muka zaɓi tunanin alheri da aikata shi. Mutum baya samun abin da yake so ko ya roƙa wajen Allah subhanahu wata'ala sai abin da ya dace ya samu. Ka yi karatu sosai tukunna, sannan ka roƙi Allah ya sa ka ci jarabawa. Ka nemi maganin cutarka tukunna, sannan ka roƙi Allah ya kawo sauƙi da waraka. Ka fara ciniki kafin ka nemi riba. Ka yaɓe gidanka kafin damuna ta zo, domin yin hakan ne kaɗai zai kare gininka. Ka kulle kantinka da kyau, sannan ka roƙi Allah ya tsare maka shi. Wato lallai ka fara yin abin da ya kamata ka yi tukunna. Da buƙatun mutum da addu'o'insa duka suna karɓuwa ne idan sun dace da tunaninsa da ayyukansa. Kada ka yi ƙaranci a cikin abin da ya kamata ka yi, sannan ka ce za ka yi kukan Allah subhanahu wata'ala bai taimake ka ba. Allah subhanahu wata'ala da kimiyya yake aiki, kuma tuni ya tsara yadda komai zai tafi. Ba abin da Allah subhanahu wata'ala ba zai iya yi ba, amma akwai abubuwan da baya yi domin ba haka ya tsara ba. Mai hasadar matsayin wani ba zai samu wannan matsayi ba ko da ya roƙa, domin matsayin bai dace da tunaninsa da ayyukansa ba. Idan kuwa ya samu, to halaka ce gare shi. Sai mutum ya zama sarki amma babu sigar sarkin, ko kuma ya zama don wani tsautsayi a gaba. Sai mutum ya samu kuɗi babu arziki, ko kuɗin su sa shi cikin wata halaka da baƙin ciki. Sai mutum ya sami ɗaukaka amma ya ƙarke a kurkuku. Sai ka ga tafkekiyar gona babu tsiro ta zama daji. Haka za ka ga wasu shirin ba ci ba, ga matsayi babu mutunci, ga kuɗi babu masoya, ga sarauta babu mulkin, ba kuma talakawan, ga ilimi ba ɗalibai. Amma mai sha'awar matsayin wani wanda kuma ya ƙwazo da fafutuka saboda Allah, zai samu matsayin in ya dace da wannan sha'awar da fafutukar. Irin waɗannan mutane su ne suke cin ribar abin da suka samu ko suka zama, ta hanyarsu kuma alheri iri-iri ya tsiro wanda zai amfani jama'a masu yawan gaske. Ta nan kuma su sami biyan wata buƙatar daga Allah subhanahu wata'ala, su kuma tarar da alheri a lahirarsu, duk kuma daga kyawun tunaninsu. Masu sauraro, a nan za mu dakata saboda lokaci, sai a shirinmu na gaba idan Allah yadda za mu ci gaba da karatu wannan littafi mai suna Tunaninka Kamanninka, Littafin da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya wallafa. Yusuf Mustapha Batsari da na karanto, nake cewa mu haɗu da ku a shirinmu na gaba.